Matasa, ba mu da wata jiha da tafi jihar Kano, kuma jihar Kano ta ciri tuta, ita ce jihar mafi albarka a jihohin wannan ƙasa da muke da ita, saboda yawan matasa masu kishi, masu son dogaro da kai, masu son ba da gudunmawa. Ina kira gare ku matasa, irin abubuwa da suka taso, musamman na ƙwace-ƙwacen wayoyin nan da ake yi da taɓa lafiyar al'umma, ba za mu so a ce wani matashi a cikin ku ya shiga wannan abu ba. Kamar yadda muke faɗa, za mu bijiro muku da sana'o'i da ayyuka in Allah ya yarda. Waɗanda suke wannan aiki ko ta asa, muna kira gare su su daina, saboda wannan gwamnati an zaɓe ta ne, kuma ku kuka zaɓe ta cewa ta kare lafiyar ku, ta kare dukiyoyinku. Saboda haka gwamnati ba za ta zauna a samu wasu suna irin wannan ba. Kuma mu mun san waɗanda suke ziga su, waɗanda suke sa su suke wannan, kuma muna kai musu wannan bayani cewa ko su daina ziga 'ya'ya matasan jihar Kano yin wannan tasa, ko kuma gwamnatin jihar Kano tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro, da haɗin gwiwar ku, da haɗin gwiwar sarakuna, da haɗin gwiwar malamai, da haɗin gwiwar kowa da kowa 'yan kishin jihar Kano, za mu ɗau mataki mai ƙarfi a kan waɗanda suke sponsoring ɗinsu a jihar Kano.
Ana fargabar za a samu cikas a rabon man fetur a faɗin Najeriya sakamakon rikicin da ya ɓarke tsakanin gwamnatin jihar Legas da ƙungiyoyin 'yan kasuwar man fetur da direbobin manyan motoci. Rikicin da yana shafar jigilar mai daga muhimman cibiyoyi kamar matatar man Dangote da tashar jiragen ruwa ta Lekki, lamarin da ke barazana ga isar da mai a sassa daban-daban a faɗin ƙasar. Rikicin ƙungiyar 'yan kasuwar mai da gwamnatin jihar Legas ya samo asali ne daga kin amincewar 'yan kasuwa da direbobin manyan motoci da harajin naira 12,500 da gwamnati ta kakaba wa kowace mota da ke shiga yankin Lekki Epe ƙarƙashin tsarin Electronic Call-Up System. Mambobin ƙungiyar 'yan kasuwar man fetur ta Najeriya wato IPMAN da ta direbobin manyan motoci wato NATO sun gudanar da zanga-zangar lumana a ranar Litinin, inda suka dakatar da duk wata zirga-zirgar motocin ɗaukar man fetur daga yankin. Ƙungiyoyin sun bayyana cewa harajin da gwamnati ta kafa ya zo a lokacin da bai dace ba, kuma yana da nauyi ga al'umma da tattalin arziki. Sun kuma bayyana shi a matsayin wata kafa ta danniya da cutar da harkar sufuri da rarraba man fetur a ƙasa. Injiniya Haruna Yusuf Beli, ƙwararre a fannin ma'adanan man fetur, ya bayyana cewa sabon kuɗin da aka shigo da shi a matsayin haraji ne. Ya kuma ce gwamnatin jihar Legas tana dogaro da kuɗaɗen haraji wajen tafiyar da ayyukanta, duba da yadda take kallon harkokin kasuwanci a matsayin ginshiƙin tattalin arzikinta.
To, ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ma suke ganin cewa duk wani abu da ya shafi harkar kasuwanci sun dawo da headquarters a Lagos, kuma ko sun jawo da shi Lagos saboda ya zama kaga za su anshi haraji, kuma ga sabon tsari da aka zo da shi na rarraba haraji, a yawan harajin da ka tara, yawan abin da za a baka in an zo rabon revenue na Najeriya, musamman kamar su VAT nan da sauran abubuwa. So wannan ba wani sabon abu ba ne ga ita gwamnati da gwamnatin Lagos, illa kurin.
Ya ƙara da cewa duk wani mataki da zai hana shigowar motoci ko kaya zuwa arewa na iya janyo cikas ga wadatar kayayyaki tare da haddasa karanci a yankin.
A ka'idar da na sani ne dama lokacin da nake harkar cikin man sosai shine cewar ana son gidan mai aje man da zai sai da shi kwana 4 yana saidawa. In kika ɗauki wannan cewa duk gidan mai ina da man da zai sai kwana 4, to kuma mota za ta yi sati guda kan ta taho daga Lagos, daga kudu ta zo ta sauke. Kin ga in aka ce yau ana yajin aiki, aka ce wannan satin ba a kawo ba, kin ga dole a samu ƙarancin mai a gidajen da suka sai da man su. So wannan magana ta gaskiya shine wannan yajin aiki zai yi banna ko kuma zai jawo mana ƙarancin mai a arewa, wannan kuma in ya dawo ƙarancin mai.
Rahotanni sun nuna cewa yajin aikin ya dakatar da jigilar man fetur daga yankin Lekki Epe, wanda ke da matuƙar muhimmanci wajen rabon mai, musamman ganin akwai matatar man Dangote da sauran muhimman cibiyoyi a yankin. Masu ruwa da tsaki na ci gaba da tattaunawa domin shawo kan rikicin da ke ci gaba da haifar da fargabar ƙarancin man fetur a Legas da sauran sassan ƙasar. Asiya.